Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Adamu Hamdullahi Albasu, PRO Kwankwasiya Singa Market. Abin da yake tafe da ni, na zo ne in sanarwa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya akan halin da al'amuran kasuwanci yake a ciki, musamman ma wannan season ɗin da muke ciki na wannan shekara, musamman wannan watan biyu da muke ciki. Alhamdulillahi, a baya Allah ya jarabe mu da ƙaddara ta matsalar tashin kayayyaki sakamakon hali da wasu kamfanoni suka shiga, ƙarancin kaya ya samu canjin farashi a kasuwa. To amma alhamdulillahi, wannan karan, wannan yanayi da muke ciki, duk da tinkarowa watan azumi mai daraja, kayayyakin abinci a kasuwa ƙwarai da gaske munan sun ga kayan abinci ya sauka sosai, musamman ma abin da ya shafi dangin abin da ya shafi siga, taliya, fulawa, shinkafa da sauransu. To amma babbar matsalar da muke fuskanta guda ɗaya, mu fa 'yan kasuwar sun gaba mu ne muke ɗaukar kayan nan mu shiga shi cikin al'umma don sayan shi zuwa gidaje da al'umma ba. Akwai wasu mutane waɗanda su ne suke zuwa su saya don shiga cikin gari su sarrafa ko su saida mutane ɗaiɗaiku. To mun fahimci mutanen nan sun ƙi su gaya wa al'ummar gari halin da kasuwa take ciki na samun sauƙin kaya. Amma a baya, watan 7, watan 8 shine kamar Ogusta, Septumba wanda ya wuce na shekarar da ta wuce, lokacin da aka samu canjin kaya, sun ta hayaniya da maganganu na cewar kaya ya tashi, ba sa samun fulawa, ba sa samun waye, wanda a wannan lokacin kowa ya ga irin halin da 'yan kasuwa sun ga suka shiga, can ba daɗi, nan ba daɗi. To yanzu alhamdulillah kaya ya sauka, amma waɗannan mutane abokan sana'armu masu gidajen biredi da gurasa da sauran masu kantuna a cikin gari ba su saukar da farashin kayansu ba. Don yanzu ina tabbatar maka, a baya dubun fulawa ɗaya ana sai da shi naira 81,000 da biyu, amma yanzu ina tabbatar maka fulawa kamar wajen Alhaji Malam Hamisu Kwangiri, kamar wajen Alhaji Ashiru Ali Yan Musa, kamar sauran duka 'yan kasuwan nan namu, yanzu ana samun fulawa ƙasa da naira 60,000. Domin ina tabbatar maka wa'annan manya-manyan 'yan kasuwa na Singa, akwai wurin da zaka samu fulawa naira 57,000 da shida da biyar, amma masu gidajen gurasa da biredin nan suna nan suna sayarwa mutane taliya da fulawa da biredi akan tsohon farashi na da. Wannan ba daidai ba ne. Don haka muke roƙon mai girma gwamna da mai girma kwamishinan kasuwanci na jihar Kano da mai girma shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na jihar Kano, shine mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado, da ma hukumar consumers, da su shigo ciki don su kira ƙungiyoyin nan na masu yin biredi da gurasa da sauran masu kantuna, da me suke yi akan ga kaya kusan ya rage kashi 1 cikin 3, amma har yanzu al'ummar gari ba su san cewar wannan kayan abinci ya sauka ba. Wannan isa ƙarƙashin shugabancin shugaban kasuwar Singa na jihar Kano, ƙarƙashin shugabancin shugaban kasuwar Singa Alhaji Janedu Zakari Mazab, muke kira ga mai girma kwamishinan kasuwanci da mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado a kira waɗannan 'yan ƙungiyoyi na masu gidajen biredi da gurasa na jihar Kano, a zauna da su akan lalle lalle a saukar da farashin kayan abinci, dan kayan abinci a kasuwar Singa ya sauka. Ya kamata a ce wa'annan 'yan kasuwa, mai girma gwamna da mai girma kwamishinan kasuwanci da mai girma kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam Muhuyi Rimin Gado, a jinjina wa 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwanmu na nan Singa. Wallahi suna yin ƙoƙari iya iya wasu, suna haƙuri da ɗan abu ƙanƙani domin halin da talaka yake a ciki i zama an sassauta mar. Amma waɗancan masu gidajen biredi da gurasa da masu kantunan nan, wallahi suna taɗe wa talaka irin sassaucin da Allah ya kawo masa. Wannan isa muka tashi tsaye wajen wayarwa jama'a kai, dan yanzu ga takarda, ga rasit, ga komai. Ko a gobe mai girma gwamna ka turo mutane su higo Singa, za su tabbatar maka fulawa ta dawo ƙasa da naira 60,000, taliya ta dawo ƙasa da naira 15,000 maimakon 20,000 na taliya a baya. Ya ilahi, a ce al'ummar gari har yanzu ana sayar musu kaya akan farashi wanda ike na wata 7, 8 baya, wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke jinjina wa iyayenmu jagorori manya-manyan 'yan kasuwa da suka yi ƙoƙari wajen gabatar da wannan koke-koke hannun shugabanni waɗanda su Allah ya ɗora wa nauyin shugabancin al'umma. To ga halin da ake ciki, a yi ƙoƙari mutanen nan a kira su don a ji meye dalilinsu na rashin sassauta farashin kayan abinci.
Dala 88.